A jama'a masu sauraro, muna tare da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wadda zai mana sharhi kan yadda za ta kasance bayan komawar Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Dakta, ya alaƙar Gwamna Abba Kabir Yusuf za ta kasance da Kwankwaso bayan komawarsa jam'iyyar APC a yanzu?
Alaƙar Abba da Kwankwaso za ta danganta ga ko Kwankwaso yana sane Abba ya koma APC ko baya sane, ma'ana ko da yarjewarsa ko da yardarsa ko da rashin yardarsa. Idan da yardarsa, babu wani abu da za ta ɓata alaƙarsu, amma idan babu yardarsa, to shi kenan hanyar rabuwa ta zo a siyasance har kuma sai lokacin da Allah ya yi. Kuma wannan zai janwo rabuwar kan 'yan Kwankwasiyya, wasu su bi Abba, wasu su bi Kwankwaso, kuma a sake haifar da sabuwar dambarwar siyasa.
To yanzu me zai faru a APC bayan da Gwamna Abba ya koma, kasancewar akwai su Barau Jibrin, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, wadda wasu ke gani cewa yana ma da muradin neman gwamna a wannan jiha ta Kano, da kuma irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda ya yi ma yi gwamna a ƙarƙashin tutar wannan jam'iyya ta APC da shi Gwamna Abba ya koma, sa'annan kuma ana ma ganin shine jagoran jam'iyyar a jihar Kano?
Yanda suka saba yi 'yan siyasa, za su zauna ne kowa a gaya masa makomarsa. Ta yiwu Barau in dai zai koma Senate, shi kenan ba shi da matsala. Haka kuma duk sauran masu takara, duk wanda aka ce to kai a madadin takara kaza ga kaza, shi kenan za ka ga ya karɓa, an wuce wajen. Sannan ba zan yi mamaki ba ko shi kansa Abban in ya koma ya zama takarar ba automatic ba ce a gurinsa, kuma za ta iya yiwuwa in dai yadda aka saba siyasance a Najeriya, yaudarar sama za a yi bayan ya shiga kuma a hana shi takarar, sai ya zama na ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Duk ya danganta idan suka lissafa suka ga wace asara za su yi ko kuma riba idan suka yi kaza ko suka yi kaza. To inda duk suka ƙirga riba nan za su yi, babu ruwansu da makomar kowane mahaluki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.